بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin karatunmu na Muwatta'ul Imam Malik a cikin Kitabul Aqdiya, muna babi na huɗu, babul qada'i bil yamini ma shahid. Watan babin da yake magana akan mutum in ya zo, tunda mun san asali dai shine kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce shahidaka aw yaminuhu wastashidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Ko da yake wannan akwai bayanin sa shi ma kamar yadda zamu gani. To wato dai asali shine mutum ya zo da shaidu guda biyu a cikin mu'amaloli in ba a haddin zina ba. Haddin zina a mun sani shi kuma ga ka'idansa can, shaidu huɗu ko والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. To anan sai Imam Malik yake cewa wannan ka'idar da muka karanta muka yi bayani a satin da ya gabata na cewa mutum ya yi alƙali ya yi hukunci da qada da shahid ɗaya, afwan, da shahid da yamin, ya yi ƙada da shahid da yamin, ya yi hukunci da shahid ɗaya da rantsuwa. Mutum ya zo ba ya da shaidu guda biyu amma yana da shaida ɗaya, sai a ce to a haɗa wannan rantsuwan, wannan shaidan kuma ya rantsuwa tare da shaidan. In yi rantsuwa, rantsuwan shi sai ya tsaya matsayin ɗaya shaidan nasa. To wannan shine Imam Malik ce inna ma yakunu dhalika fil amwali khasatan wala yaqa'u dhalika fi shay'in min al hududi wala fi nikahin wala fi talaqin wala fi ataqatin wala fi sariqatin wala fi firyatin. Fa in qala qa'ilun fa innal ataqata min al amwali faqad akhta'a laysa dhalika ala ma qala ولو كان ذلك على ما قال لحلف العبد مع شاهده إذا جاء بشاهد أن سيده أعتقه، وأن العبد إذا جاء بشاهد على مال من الأموال ادعاه حلف مع شاهده واستحق حقه كما يحلف الحر. Wato anan Imam Malik yana bambanta mana tsakanin abin da yake dukiya da abin da yake ba dukiya ba. Ya ce inna ma yakunu zalika fil amwali khasatan, yace wannan yana ana yin shi ne kawai a cikin maganan kuɗi kaɗai, wato mu'amala ta dukiya. Wala yaqau zalika fi shay'in min al hudud, amma ba a zuwa da shaida ɗaya da rantsuwa a cikin abin da ya shafi haddi, wani haƙƙi na haddi wanda za a yi haddi. Wala fi nikahin, gaban shaidan mutum akan ridda misali, ko qisas za a yi shaida akan dam ko makamantan wannan. Wala fi nikahin, haka ba a yin shi a cikin aure. Ya zo da shaida ɗaya ya rantsuwa cewa wancan matan wane ne misali, ba za a yi ba. Wala fi talaqin, ba a yi a cikin saki. Wala fi ataqatin, ba a yi a cikin ‘yantar da bawa. Wala fi sariqatin, ba a yi a cikin sata. Mutum ya da'awan wane ya mashi sata ya zo da shaida ɗaya ya rantsuwa, shi ma duk ba a yi. Wala fi firyatin, ba a yi a cikin ƙazafi, watan da'awan ƙazafi. Idan wani ya masa ƙazafi, ya da'awan wane ya masa ƙazafi da shaida ɗaya haka. Fa in qala qa'ilun, yace idan da mutum zai ce maka yana so ya maka wato tanqih na mas'ala, yace fa innal ataqata min al amwali, sai ce ai ka ce fil amwali khasatan, kuma bawa, ‘yantar da bawa ai daga cikin dukiya ne, don bawa dukiya ne, ko bawa dukiya ne. Mun sai yasa muka sani a matsalan zusha bahaini ko Kaman bawa kenan wanda yana da shaba na kaman a cikin hudud, saboda kasancewar zusha bahaini malamai suka yi maganganu. A misali a ciki hadda hadisin la yuqtalu al-hurru bil abdi, wato ko da yake Imam Abu Hanifa yana da magana a cikin wannan qatlul hurri bil abdi din. To saboda ƙarfafa shaba ɗin shi da dukiya, in ka lura a cikin duk mu'amalan shari'a da shi ta fi ƙarfafa janibin kamanta shi da dukiya saboda haƙƙin mai mallakansa ɗin. Ya ce to idan mutum ya zo ya ce ai bawa a ‘yantar da bawa cikin dukiya ne, ya ce to ya yi kuskure. Laisa zalika alama qala, ya ce abin ba kamar yadda ya faɗa ba ne. Walau kana zalika alama qala, ya ce da haka ne da idan bawa ya zo cikin mu'amala sai ya ce shi da suka ya zo ya kawo ƙarar mai gidansa cewa mai gidansa ya ‘yantar da shi amma mai gidan ya ƙaryata shi. To kuma ka san albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. To sai mai gidan ya ce a bai yadda ba. To da za a yi naƙlin wannan rantsuwan akan wannan ƙa'idan, to kaga shikenan sai a ce to shikenan bawa yanzu ya zo da shaida ɗaya da rantsuwa akan wannan ƙa'idan, afwan, a qada bil yamini ma shahidi din, da sai ya zo da shaida ɗaya sai ya rantsuwa cewa mai gidansa ya ‘yanta shi, sai ya zama ya ‘yantu. To amma a nan za a koma wancan ƙa'idan na albayyinatu alal mudda'i, a ya zo da shaidu biyu dole. Idan baya da shaidu biyu ba za a ce a haɗa shaida ɗaya da rantsuwansa ba. Rantsuwa a nan tilas ta mai gidan nashi ne. Idan ya zo da shaida ɗaya baya da wani shaida, to mai gidansa zai rantsuwa cewan shi bai ‘yanta sa ba, shi kenan zai koma cikin rik ɗinsa. Da wannan da saki ƙa'idansu haka yake. Idan mace ta zo ta yi da'awan saki cewa mijinta ya sake ta, to ba za a ce zo da shaida ɗaya ki rantsuwa ba, ita ma ba zai yi ba. Sai dai idan ta zo da shaida ɗaya akan haka, to sai a nemi mijin ya rantse akan bai sake ta ba. To shi ma idan ya rantsuwa shi kenan ta koma cikin ismansa in ba ta da bayyana. Anna sayyidahu a taqahu, yace idan bawaye da awa ya zo da shaida ɗaya cewa mai gidansa ya ‘yanta sa, wa annal abda idza ja'a bi shahidin ala malin min al amwali idda'ahu. A yau wato yace da haka ne da sai ya zama in ya zo da shaida ɗaya ya yi rantsuwa akan mai gidansa ya ‘yanta shi, da shi kenan ya zama intacce ce, amma ba haka bane. Yace kuma amma yace amma kuma baka ga cewa idan da bawa zai zo da shaida ɗaya akan wani dukiya daga cikin dukiya da yake da'awansa, sai kuma ya rantsuwa tare da wannan shaida ɗayan kan wata mu'amala ta dukiya tsakanin shi da wani, sai ya rantsuwa tare da shaida ɗaya da zai zo da shi, ya ce ai kaga a nan wajen zai yi istihqaqin wannan dukiyar nasa a da rantsuwan da ya yi, kamar yadda ɗa shi ma zai yi rantsuwa ya cancanta. Wato dai ne yana bambanta maka cewa ataka zai ta bayanin yadda za a fahimta cewa ataka ‘yantar da bawa ba dukiya ba ne. Sannan kuma muka lura ataka daban, addukhulu fi riqqi daban. Wannan ana maganan ‘yantarwa ne, shi kuma wani abu ne daban da shiga cikin bauta. Ko da'awan wane bawana ne, abu daban ne da da'awan wane ya ‘yanta ne. A ƙala malikun fa sunnatu indana anna al-abda idza ja'a bi shahidin ala ataqatihi ustuhlifa sayyiduhu ma ataqahu wa batala dhalika anhu. Yace sunna a wajen mu shine idan bawa ya zo da shaida akan yancin sa, ba za a ce ya ƙara tare da shaida da rantsuwa ba, a'a mai gidan nasa ne za a nemi ya rantse cewan bai yanta shi ba, shikenan sai maganan da'awar bawan ta zama ta tashi ta lalace. Wa qala malikun wa kadhalika sunnatu indana fi talaq aidan fi indana aidan fi talaq idza ja'at al mar'atu bi shahidin anna zawjaha talaqaha uhlifa zawjuha ma talaqaha fa idza halafa lam yaqa alayhi talaq. Imam Malik yace haka sunna take kuma a wajenmu a cikin saki. Idan mace ta zo da shaida guda ɗaya cewa mijinta ya sake ta, za a nemi mijin ne ya rantsuwa ba ita ba, a cewa bai sake ta ba. Idan yi rantsuwa A cewa bai sake ta ba, to lam yaqa alaihi talaq. In ta zo da shaida ɗaya, wato ba ta da rubutunsa, ba ta da wani dalili da za ta tabbatar da wannan. A qala malikun wa sunnatu talaqi wal ataqati fi shahidi al wahidi wahidatun, innama yakunu al yaminu ala zawji al mar'ati wa ala sayyidi al abdi, wa innama al ataqatu haddun min al hududi la tajuzu fiha shahadatu an nisa'i, li'annahu idza ataqa al abdu ثبتت حرمته ووقعت له الحدود ووقعت عليه، وإن زنى وقد أحسن رجم، وإن قتل العبد قتل به، وثبت له الميراث بينه وبين من يوارثه. فإن احتج محتج فقال لو أن رجلا أعتق عبده وجاء رجل يطلب سيد العبد بدين له عليه فشهد له على حقه ذلك رجل وامرأتان، فإن ذلك يثبت الحق على سيد العبد حتى ترد به أتاقته إذا لم يكن لسيد العبد مال غير العبد يريد أن يجيز بذلك شهادة النساء في العتاقة، فإن ذلك ليس على ما قال، وإنما مثل ذلك الرجل يعتق عبده ثم يأتي طالب الحق على سيده بشاهد واحد فيحلف مع شاهده ثم يستحق حقه وترد بذلك عتاقة العبد، أو يأتي الرجل قد كانت بينه وبين سيد العبد مخالطة وملابسة فيزعم أن له على سيد العبد مالا، فيقال لسيد العبد احلف ما عليك ما ادعى، فإنك لو أبى أن يحلف حلف صاحب الحق وثبت حقه على سيد العبد، فيكون ذلك يرد عتاقة العبد إذا ثبت المال على سيده. Imam Malik ya ce sunnan saki da ‘yantarwa iri ɗaya ne a wajenmu. A idan mutum, idan wanda take da'awar an sake ta ko wanda yake da'awan an ‘yanta ta ya zo da shaida ɗaya, to rantsuwa za ta zama tana kan mijin matan ne ko kuma shi sayyid, watan mai gidan wannan bawan da aka yi da'awan ya ‘yanta shi. Ya ce saboda ‘yantawa haddun minal hudud, haddi ne daga cikin hudud, tunda in ka lura a wato yanayin bawan zai canza, haddodin da suke kansa wanda da ba za a yi masa ba saboda shi bawa ne, yanzu za a yi masa. Haddin da da rabi ne yanzu zai zama cikakke da makamantan wannan. Saboda haka ‘yantawa wato yana ilhaƙin mutum ne da haddi, saboda haka yana maida, yana kamar za a haɗa shi hukuncinsa ɗaya da hukuncin abin da yake kaiwa zuwa gare shi. Ina fatan mun fahimta. Ya ce la ta juzu fiha shahadatun nisa'i. To anan sai kawo wannan matsala saboda matsalan mutum ya zo da wancan ka'idan a wastashidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Saboda haka sai ya ce a to baka ga shaidan mata baya yuyuwa cikin ‘yantarwa ba? Ba a zuwa a ce ai mace in ta ba da shaida a cikin ‘yantarwa za a karɓi shaidar nata, duk da a cikin mu'amalan kuɗi Allah subhanahu wa ta'ala da ‘yantarwa a matsayin kuɗi yake, ai da an karɓi shaidan namiji ɗaya da mata biyu. Ina fata mun gane abin da ake nuni gare shi, tunda ba cikin kuɗi ba ne shi yasa ba a karɓi shaidan namiji ɗaya da mata biyu ba kamar yadda ake karɓa a cikin mu'amaloli na kuɗi. To tunda ba za a karɓa wannan shaidan namiji ɗaya da mata biyu ba, to haka kuma ba za a karɓi shaidan mutum guda ɗaya da rantsuwa ba. Wato duk da ya tabbatar cewa ba kamar yadda muka sani wannan matsalan suna cikin matsaloli watan da wasu suke ginuwa a kai su ta maganganu na shirme cewan addinin musulunci bai ya tauye haƙƙin mata da maganganu dai na rashin kan gado. Wato na ɗaya dai ina son mu san cewan wato mas'alar da shari'a ta sharɗanta namiji da nassi Wanda ina zaton babu saɓani, ita ce kaɗai mas'alan a zina. Dalilin haka ina zaton malamai sun yi ijma'i akan cewa dole shaidu na shi ma akwai shuzuz, amma kaga a shaz la yu'tabar, akwai shuzuz na wasu mutane kaɗan a cikin wannan matsala. To amma dai shuzuz ne a cewa idan aka zo da shaidun nan guda huɗu, saboda nassi adadi ya faɗa ko wallazina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, arba'ati shuhada. To za a iya zuwa cikin shaidun nan misali da maza uku da mace ɗaya. In ka ce maza uku ko maza biyu mata biyu misali su ba da shaida sun gani, ai arba'atu shuhada ne. To amma kuma nassi a wani waje ya aje shaidan mata biyu a matsayin namiji ɗaya. To shin wannan yana nufin idan mata biyu da maza uku kenan suka gani ya zama yana daidai da shaidan maza, shaidan mutane huɗu da nassi ya faɗa? To idan kuma aka koma zuwa ga wannan, shi kuma an bar nassin aya na adadi da ta faɗa arba'ati ko, sannan kuma ya ce wal khamisatu anna la'anata llahi alaiha anna ghadaban llahi alaiha ko. Saboda haka kaga ashe arba'a shuhada ake nema. Ko da yake wancan afwan wal khamisatu a cikin mas'ala daban ne na mula'ana. To amma dai ai kaga ya nuna cewa ba za a afwan cikin mas'alar mula'ana ne, amma ba a wuce wannan adadin na guda huɗu. Ina fatan mun fahimta. Ba za a ce a'a to shikenan yanzu adadin ya koma biyar ba. To don haka malamai kusan suka yi ijma'i cewa huɗu dole su zama duka maza. Amma banda wannan kusan kowace matsala, musamman shi Ibn Hazm ya saba da dukkan malamai a cikin sauran gaba ɗaya. A cikin hudud da komai da komai a ganinsa mace tana daidai da namiji, za ta ba da shaida kamar yadda namiji zai bayar kuma shaida ya yi. A cikin amwal abin da ya sa aka cire shine saboda ba harkansu ba ne. Kamar yadda Allah ya faɗa, an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra, saboda ɗabi'an su da Allah subhanahu wataala wanda ya halicce su ya fi kowa sani. Amma sauran abubuwa kamar yadda muka sani kuma malamai su ma duk da haka sun ware wasu abubuwa wanda suke karɓan shaidan mace mata biyu ko a matsayin shaidu biyu in ya zama abubuwa ne da suka keɓanci mata khasatan. Wannan shi ma ijma'in malamai sun tafi akan karɓan shaidan mace a matsayin shaidan mutum ɗaya. Don haka dai ba la tajuz shahadatun nisa'i, wato ba kaskanta darajan mace ba ne ko misƙala zarratin, kawai lura da abin da take hulɗa da shi take shiga cikinsa ne yake shafanta, sannan kuma da lura da atifanta, raunin atifanta, wato tausayinta da ɓarayinta dai na atifa yana rinjayanta, so a tana saurin gina hukunci akan wannan atifan. Yasa addini ya sauƙaƙa mata wannan nauyin. Kuma ba ta saba gogayya da maza a cikin abubuwa wato na rayuwa komai da komai ba. Akwai abubuwan da ba shakka addini ya yarda ma mace ta yi muzahama, ba muzahaman jiki ba ko a cikin waɗannan abubuwan, amma dai ba ɗabi'anta ba ne ikhtilati da maza, kuma addini bai yarda mata da wannan ba. Li'annahu idza ataqa al-abdu thabatat hurmatuhu wa waqa'at lahu al-hudud. Yace saboda idan bawa ya intu, to hurumcinsa, hurmarsa, wato hurma shine girma da kasancewan, ina yawan faɗin wannan ko, In aka ce hurma shine abin da Allah ya haramta a taɓa a kusance shi saboda girmansa, ko saboda girmansa wajen Allah ya hana a wuce iyakansa. To kamar yadda in aka yi kasran ha'in kuma, to shine abubuwan da Allah ya haramta saboda saɓo ne ko laifi ne, shine hirma da kasrul ha, watan kasru fa'il kalima. To yana tabbatan hurman shi, wato girmansa a wajen Allah subhanahu wata'ala. Addini ya girmama shi girma ƙari akan girman da ya masa na insaniya. Wa waqa'at lahu hudud, to kuma dukkan hudud za su zama sun hau kansa, saɓanin inda bai zama ɗa ba, akwai hudud ɗin da ba su kan shi. Wa waqa'at alaihi, haka shi ma yanda zai zama yana da haƙƙi idan an masa a biya a haddi, an yanke hannunsa, a yanke hannun mutum in haka irin waɗannan, to haka shi ma in yayi za a yi masa. Wa in zana wa qad uhsina rujima, idan yayi zina alhali yayi ihsani, wato ya taɓa aure, za a jefe shi. Wa in qatala al-abda qutila bihi. A nan wajen malamai sun tabbatar da cewa wajen wasalin akwai ishkali, saboda haka wa in qatala al-abda, wato wa in qatala a nan al-abda allazi kana abdan qabla al'an, ko shine shi wannan bawan kenan, hurrun, wani bawa, wani ɗa'yantacce kai. Ina fatan mun fahimta. Wa in qatala, idan wani ba shi wanda bawan ne da ake magana yanzu, wanda aka yanta ake magana a nan ba, idan wani ya kashe wannan wanda da bawa ne, to za a kashe shi, domin ba haka ba wajen ba zai fassaru ba. Ko kuma ka mai da shi bina lil majhul, sai ka ce wa in qutila al-abdu qutila bihi. Shi ma al-abdu a nan ma'ana al-abdul ma'hud alladhi kana abdan, shi ma yanzu ba abdu ba ne, hur ne. To amma idan aka kashe wannan wanda da bawa ne, to shi ma za a kashe wanda ya kashe shi. Ina fata mun fahimta, domin shi ne abin da hukuncin take magana a kai, ba tana magana in shi kan shi ya kisa za a kashe shi. Wannan dama ko a da ko a yanzu in ya kisa za a kashe shi. Ina fata mun fahimta. Amma a yanzu ya ƙara matsayi ta cewa idan an kashe shi to za a kashe wanda ya kashe shi, saɓanin a da in an kashe shi huwa malun minal amwal, ko innama yuqawwam. Sai dai idan kisan ta zama misali a gilatan ne, to wannan kaga malamai suna ganin a saboda hurman jini, kamar irin matsafa ko wani abu ya kwantar da mutum a cire kanshi ko makamancin wannan, to yana da hukuncin shi daban. Musamman a wajen malaman Hanafiya, su kawai sun ɗauki umumin ayan a wakatabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, annan nafsa bin nafsi. Saboda haka ba ruwansu da wani bambancin namiji, mace, ɗa, bawa da sauransu a nan wajen, rai rai kawai. To kaga wannan yana cikin sa'an addinin musulunci. Wani ra'ayi zai iya zama marjuhi a wani zamani, wato shine ra'ayin minority a wani zamani, amma dalili ya zo a wani zamani sai ya zama shine abin ɗaukakawa da abin itibari. Abu nawa ne a cikin akwal wanda yanzu su ne sa'ida da su ake aiki, amma a baya sun taɓa kasancewa abin korewa. Ko yanzu mu'amalar da ake yi na bankin musulunci, ai mafi yawan abin da ke cikinsa mazhaban Hanafiya ne. Ko wanda kuma mazhaban Hanafiya a baya akila musamman a wannan akbar ɗin namu marjuhi ne. To saboda haka abubuwa da yawa za su iya tasowa. Amfanin sa'a kenan, watan yalwan addinin musulunci, sai ya zama shikenan mun sami avenue a wani ƙauli wanda yake kila ƙaulin nan dama wani ƙaulin ne kawai da wanda ya faɗe shi lokacin ya faɗe shi, malamai ba su koma zuwa gare shi ba, amma ya adana shi ne A cikin archive na addinin musulunci. Lokacin buƙata sai ta taso, sai wannan kaulin sai ya zama abin da zai warware wannan, kuma sai ya zama shine abin da za a ginu a kai, za a yi aiki a kansa. Wannan suna nan ba iyaka a cikin addini, wanda yake magabata da dama sun faɗi wasu abubuwa da yawa, sun an aje su ba a koma ta kansu ba, amma zamani ya zo suka zama saboda dalili sun zama su ne abin da ake ginuwa a kansu a cikin fatwa. Kaman maganan da nake yau maimaitawa na Al-Izz ibn Abdussalam, na'am, shi ya shahartar da maganan, amma gaskiya maganan ni dai a sani na wanda ya fara faɗi al-Imam al-Juwaini ne, a Imam al-Haramain a maganar. To amma Al-Izz ya zo ya maimaita ta kuma ta shahara daga wajensa, maganan riba, mu'amala da riba ɗin nan ko idan ya zama a cikin zahirin umumul balwa a babin darurat. Ba zan faɗaɗa cikin maganan ba. To ala kulli halin, kaga misalin wannan maganan, kaga magana ce wanda take ba a koma ta kanta ba a lokacin, amma darura sai ta zo kila a wasu wurare, ban ce a ƙasar mu ba, sai ta zo ta fardanta wa mutane a samun kansu a cikin nan. Kamar da yawa daga wanda suke aiki a bankuna, a irin commercial banks ɗin nan, conventional banks, wanda yake a zahiri suna mu'amala da riba. To amma shin in suka sami kansu a bi'a irin wannan wanda yake da musulmai da waɗanda ba musulmai, kuma da amanan kowanne a hannun wannan bankin, shin duk su fita daga cikin bankin su ƙi aiki su bar waɗancan sai su sa amanan dukiyansu gaba ɗaya a hannun waɗanda ba musulmi ba, shin shine hikima? Ko kuwa musulmai su shiga su ma su aiki a waɗannan wuraren a babin darura na wancan maslaha rajiha ɗin, to shine yafi. To kaga wancan maganan tana nan. To dai maganganu da yawa malamai sun yi su, sun zo sun zama kamar yanzu Ibnu Taymiyya misali, ba ina cewa maganganunsa daidai ko ba daidai ba, nan na shiga ba, amma kaga maganganunsa a zamaninsa da yawa daga ciki su suka ja ma aka kulle shi, ya gamu da azaba kala kala da yawa daga cikin maganganunsa. Amma yanzu in mutum ma zai fatawa da sabanin, kuma duka maganganun sun dawwama, sun ci gaba da zama marjuhi, sun ci gaba da zama ba ma abin komawa zuwa gare su ba har zuwa kaman karni na 12 hijiriyan, sannan suka dawo suka fara yayi har suka zo yanzu. Duk matsalan da mutum ya faɗa in bai ce qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ba, kaman ba karatu yayi ba. Kowace mas'ala sai ya faɗi min Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, ko ba haka ba? Ya zama misali inda zaka ce aje a Google wani marja'i aka fi ambata a wannan karnin, to in aka cire dama ba muna maganan wannan janab aljanabu tahir ba, wato dukkan a'imma da sahabbai da tabi'ai da a'imma da kowa da kowa, wa aka fi faɗin matsala a istishhad da shi? To ban zaton za ka sami wanda ya kai rabin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ko ba haka ba ne? Inda aka ce kala Sheikhul Islam, to shikenan an kai kololuwa, babu kuma babu la mazida alaihi. Amma kamar yadda na ce, kaga akwal ɗinsa duka mafi yawa kawai akwal ne wanda suke a zamanin da ya faɗa da zamunna da yawa da suka biyo bayan wannan. Ba ina magana ne yanzu akan ingancin su ko rashin ingancin su ba, ni ban shiga cikin wannan ba. Akwai abubuwa da yawa da Ibn Taymiyyah ya faɗa wanda yake ya saba da malamai, amma kuma akwai hikima ƙwarai a cikin su, kamar matsalan aure bayan zina ɗin nan, da matsaloli da yawa ba su da iyaka, zakila ma ka iya cewa sun kai ɗaruruwa. To amma ba maganan da muke yi ba kenan. Duk da ya saba da kowa da kowa a ciki, to amma ƙaulinsa wajih jiddan. Wa in qatala al-abda hurrun akhar, watan al-abda nan ana nufin allazi kana abdan, ko kuma kamar yadda ya ce kuma ɗauka kawai in kutila, saboda haka idan aka kashe shi to wanda ya kashe shi shi ma za a kashe shi da shi, saɓanin kafin yanzu. Wa thabata lahu al-mirath, kuma Gado zai tabbatan masa. Mun sani a mutane uku ba su gado ko? Abubuwa uku su ne mawani'ul irthi ko? Kowa dai ya sani. A riƙo, a walqatlu, war riddatu. Idan mutum ya zama bawa ne, kaga an tawa maluka li abi li a menene huwa wa maluhu li sayyidi. Saboda haka baya da la yamliku. Dan haka abin da ya mallaka mallakan sayyid ɗinsa ne, idan ba a wasu halat ba. To saboda haka idan ya rasu, zai gado zai tabbatan masa a tsakanin shi da wanda yake gadansa, watan tsakanin shi da ɗan shi da baban shi da duk dai magadansa. Ya ce fa in ihtajja muhtajjun faqala, idan wani mai kafa hujja ya zo yana ƙoƙarin kafa maka hujja da cewa da mutum zai ‘yanta bawa, sai wani ya zo yana neman wannan wanda ya ‘yanta bawan da bashi, cewa a akwai bashi na a kansa, sai kuma ya zama ba ya da wani kuɗi shi wanda ya ‘yanta bawan. Misali mutum ne yana da bawa, misali value ɗin bawan naira miliyan 1, amma ba ya da gida, ba ya da kuɗi a account, ba ya da komai, sai ya ‘yanta bawa. Sai wani ya zo ya ce a ina bin shi bashin naira 900,000. Sai kuma aka nemi wani dukiya nashi aka rasa. To kaga wannan bawan zai koma cikin bauta, sai a kawwama shi, sai a biya da shi. Ina fatan mun fahimta. Wancan ‘yantar wanda ya ta tashi. To saboda haka shine Imam Malik a nan yake cewa to sai mutum ya ‘yanta bawa, sai mutane suka zo, sai wani ya zo ya da'awan yana bin shi bashi. Da ya zo kuma sai ya zama shi wanda ya da'awan ba ya da shaida sai namiji ɗaya da mata biyu. Ya ce to ai fa inna zalika yusbitu al-haqqa ala sayyidil abdi hatta turadda bihi ataqatu. Ya ce ai wannan zai mai da haƙƙi akan, zai tabbatar da haƙƙin wannan dukiyan idan namiji ɗaya da mata biyu suka yi shaida. Zai tabbatar da haƙƙin akan wannan wanda ake bi bashi, kuma za a mayar da ‘yantar wannan da ya yi. Sai ce a to ai kaga kaman a nan an ce haddun minal hududi, mata ba su shaida, gashi mata sun yi shaida akan bawa, bawa ya koma bauta. Sai Imam Malik ya ce a to ai wannan ba hujja ba. Ai in ka lura su shaidansu shaida ne akan mu'amalar kuɗi. Shaidan da suka yi ba akan bauta, bai da alaka da wannan bawan da bautansa. Shaida suka yi akan wata mu'amala ta kuɗi wadda dama addini ya ba su dama da nassi su mata biyu za su iya shaida. Ina fatan mun fahimci wannan. To abin da wannan shaidan akan kuɗi ya haifar, abin da ya biyu bayan shaida akan kuɗi shine mu'amalar bawa ta shigo. Kuma mu'amalar bawa ta shigo da riƙo ne ba da ataƙatu ba. Ta shigo ne an ƙara mai da shi cikin bauta ne ba an ‘yantar da shi ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka shi wannan ba shi ne hukuncin shaida ya ta'allaka da shi ba, amma daga cikin abin da suka bibiyi shi ne irin abin da zaka ji malaman fiqh suna cewa ko malaman usul mimma thabata bil ma'al, wato abin da ba kan shi ne hukuncin ya tabbata ba, amma abin da zai bayu hukuncin zai bayu zuwa gare shi ne. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka ya ce ai wannan hata turar da biya ataqatuhu idza lam yakul li sayyidil abdi malun ghayrul abdi, idan ya zama shi wannan mai dukiyan bai da wani dukiya sai wannan bawan da ya yantar. Yuridu an yujiza bidhalika shahadatan nisa'i fil ataqati, ya ce wannan wanda zai faɗi wannan maganan yana faɗi dan ya ƙoƙarin halattar da nuna ijazan cewa mata za su iya shaida a cikin mas'alan ‘yantarwa. Ya ce fa inna zalika laysa alama qala, ya ce wannan ba kamar yadda ya faɗa ba ne, wannan magana tasa ba abin yoyuwa ba ne. To shine yake maka a tanqih ɗin manat ɗin.
Yace wa inna ma masalu zalika ar-rajulu yu'tiqu abdahu thumma ya'ti talibul haqqi ala sayyidihi bi shahidin wahidin fayahlifu ma'a shahidihi thumma yastahiqqu haqqahu wa turaddu bidhalika ataqatul abdi. Yace ai wannan mas'ala ce ta kuɗi. Mas'ala ta kuɗi ko mun faɗa a za a iya rajulun wa imra'atani, za a iya alqada'u bil yamini wa shahidi. Yace saboda haka kwatankwacin wannan kaman kwatankwacin mutum ne ya ‘yanta bawansa, sai wanda yake neman haƙƙi a wajensa na dukiya na wata mu'amala daban, sai ya zo yana ya zo da shaida ɗaya, sai kuma ya rantsuwa, sai ya cancanci wannan abin da a haƙƙin nasa, sai a tabbatar masa, shari'a tabbatar masa, eh lallai wannan ₦900,000 ya tabbata kana bin shi, tunda ka zo da shaida ɗaya kuma ka zo da kayi rantsuwa tare da shaida. Saboda haka sai a mayar da wancan bawan cikin bauta, wanda wannan mutum ya zama muflis, bayi da komai banda wannan bawan, sai a maida bawan cikin bauta domin a warware wannan a bashi ɗin. Aw yati rajulu qad kanat bainahu wa baina sayyidil abdi mukhalatatun wa mulabasa fayaz'umu anna lahu ala sayyidil abdi malan fayuqalu li sayyidil abdi ihlif ma alayka madda'a. Yace kaman haka ne kuma mutum ya zo baya da shaida, amma an san sun yi hulɗa tare da wannan mutumin, wannan mai gidan wannan bawan, sai ya zo ya ce ina da kuɗi a wajensa. To kaga anan ba za a ce ya rantse ba ai, tunda shi mudda'i ne, zai a nemi bayyina ne. Menene bayyina? Shaidu biyu ko rubutu ko wani abu makamancin wannan. Idan babu, to shikenan sai a nemi mai dukiyan ya rantse, wanda ake shi sayyidul abdi mai bawan wanda ake bi bashi sai ya rantse. A fa inna kala wa aba an yahlifa hullifa sahibul haqqi. Idan ya ƙi rantsuwa, kamar yadda muka karanta wannan a baya, to za a mai da rantsuwan zuwa ga ma'abucin haƙƙin wanda ya da'awan haƙƙi din. Wasa bata haqquhu ala sayyidil abdi, sai idan yayi rantsuwan shi sahibul haqqi din wanda ya da'awan ba ya da shaida, in shi aka dawo masa da rantsuwa ya rantsuwa, to shi kenan haƙƙinsa sai ya tabbata akan wancan mai bawan. Fa yakunu dhalika yaruddu ataqatal abdi idza sabata malu ala sayyidihi. To wannan kuma daga cikin abin da zai bibiyu zai bayu daga wannan shine zai zama wancan bawan da aka yanta an mayar da shi cikin riko. Har yanzu kamar yadda muka ce, wannan mas'ala ce ta mayarwa cikin riko, ba mas'ala ce ta ataka ba na farko. Na biyu kuma mas'ala ce wanda ta bibiyu da ma'al, ba a kan ta ne aka yi shaidan ba, an yi shaida akan wata mu'amala ce ta kuɗi, saboda haka ba za a haɗa su guda waje ɗaya ba. Qala wa kadhalika aidan ar-rajulu yankihu al-amata fatakunu imra'atahu fayati sayyidu al-amati ila ar-rajuli alladhi tazawwajaha fayaqul ibta'ata minni jariyati fulanatan anta wa fulanun bikaza wa kaza dinaran fayunkiru dhalika zawju al-amati fayati sayyidu al-amati birajulin wa imra'atayn fayashhaduna ala ma qala fayathbutu lahu bay'uhu wa yahiqqu haqquhu wa tahrumu al-amatu ala zawjiha wa yakunu dhalika firaqan bainahuma wa shahadatu an-nisa'i la tajuzu fi at-talaq. To sai ya ƙara bada misali akan saki ma, sai ya ce kwatankwacin wannan kuma a kwatankwacin wannan mutum ne zai auri baiwa sai ta zama iyalinsa, sai sayyid ɗin wannan baiwar da ya aura mai ita sai zo ya ce, a wannan baiwan da ka aura a ka saye ta a wajena da kai da wani, so kaga ba ka da haƙƙin zuwan mata kenan tunda kun mallake ta musharaka tare da wani, dinari kaza kaza. Sai shi wanda ya auren ya ce a shi ba a yi haka ba sam. To sai sayyidul ama ɗin, shi mai gidan baiwan, sai ya zo da shahidun wamra'ata ne, rajulun wamra'ata, sai ya zo da namiji ɗaya da mata biyu. Kaga mas'ala ce da za ta bayu zuwa ga saki, amma ba ita ce mas'alar sakin ba, mas'alan sayayyan ne za su yi shaida a kai cewa lallai kai da wane kun sai wannan baiwan a wajensa lokaci kaza naira kaza.
Fa yashhaduna ala ma qal, watan sai su ukun su ba da shaida akan abin da shi wannan sayyidul ama din ya faɗa. Fa yathbutu lahu bai'uhu wa yahiqqu haqquhu wa tahrumu al-amatu ala zawjiha. Saboda haka sai wannan ciniki sai ya tabbata a kuma haƙƙinsa shi wannan wanda ya sayyid ɗin sai ya tabbata cewa an sayi baiwan a wajensa. Wa tahrumul amatu ala zawjiha, watan in ba a biya shi kuɗin ba sai a biya shi yanzu, dole a biya shi kuɗinsa. Wa tahrumul amatu ala zawjiha, ita kuma wannan matan sai ta haramta akan wannan wanda ya aure ta, saboda baiwa ce da suka saya shi da wani, ba shi kaɗai ba. Wa yakunu dhalika firaqan bainahuma, wannan kuma sai ya zama dalilin dole raba tsakaninsu. A ce amma kuma a asali shahadatun nisa'i la tajuzu fi talaqi, mata ba su ba da shaida a cikin lamarin saki. Matan ya ba da misali akan ataka, yanzu ya zo ya ƙara ba da misali akan kuma at-talaq. Duk da ba lamarin sakin ne suka yi shaida a nan ba, lamarin cinikayya ne wanda ya bayu zuwa ga saki. Shi shaida akan saki da ba za su yi ba shine su zo su ce wane ya saki matarsa wane, muna shaida wane ya saki matarsa wane. To wannan ba za su yi ba, dole sai maza a wajen jamhurin malamai, kamar yadda na ce, ko da yake Ibn Hazm ya saba wa jamhurin malamai a cikin wannan mas'ala. To shi ma kuma Ibn Hazm akwai masail da yawa, duk da shi ma a zamaninsa ya sha fama da malamai a zahiri. To amma akwai masail da yawa yanzu wanda malamai da dama suke ɗaukan fatawansa a cikin wannan masail ɗin shi ma. To ba laifi ba ne ya zama wannan yana ciki, saboda shahadatun nisa'i duk da kamar yadda muka ce nassi ga abin da ya faɗa, farajulun wa imra'atan, wannan kuma ba zai canza ba ko yaya mata suka cakuɗa da maza. Ba za a ce ai yanzu mata sun zama tare suke komai, atifar ma da da suke da ita yanzu babu, haihuwan ma wasun su ba su yi, wasun su kuma in ma sun yin wata suke ba ta rainan masu, suna can suna neman kuɗi, su ma sun cakuɗa da maza, saboda haka yanzu suna da hukunci irin na maza, ba za su taɓa samun wannan ba. Farajulun wa imra'atan, dan wannan daga cikin hikiman da muka fahimta ne, saura kuma akwai kila hikimomin da Allah ya bar wa kansa sani, dan hikima nawa ne sai bayan zamani ɗaruruwan shekaru ake iya fahimtar su daga cikin maganan Allah subhanahu wataala. To amma lallai yanzu misali saboda cakuɗan maza da mata da abubuwa da yawa, matan ma har alƙalancin ma wasu sun masu fatawan za su iya yi da sauransu. To kuma kamar yadda ka sani, to mu tsaya akan haka dai, da yake ka san zamanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an sami wasu mata wanda suke kaman, to abu ne mai kaman hisba, kaman hukunci tsakanin masu husuma a kasuwa da sauransu da makamantan wannan. Wasu su sun dogara da wannan, suna ganin mata za su iya tawallin qada. To amma dai wannan kauli ne mai matuƙar rauni, domin kamar yadda muka sani daga cikin sharuɗan sama a kullum malamai suna sanya ya zama azzukura. To, saboda haka a taƙaice sai wannan ya zama ya tabbatar da saki tsakaninsu, to amma ba akan talaq ɗin ne ta yi shaida ba, akan wancan mu'amalar ta dukiya ne. Wato kamar abin da nake so in ce shine a zamani zai zo yanzu za su iya kila a ɗauki wancan mazhaban na Ibn Hazm al-Zahiri saboda yanayin zamani da cakuɗansu da maza da sauransu, su ba da shaida a wasu abubuwan da a da ba su ba da shaida, dan ba nassi ne ya hana su ba da shaida a kai ba, a wato abin da aka fahimta daga nassi ne, a wani wajen zahir ne, a wani wajen kila kuma a'a a mafhum ne. Wato to kuma ma ka san shi kan shi ma idan aka sami ta'arud nan wajen akwai matsaloli, idan aka sami ta'arud tsakanin asli da zahir me ake koma mashi? To shi ma ita ma matsala ce, amma dai ba za mu shiga cikin ta ba. Qala malikun wa min dhalika aidan الرجل يفتري على الرجل الحر فيقع عليه الحد فياتي رجل وامرأتان فيشهدون أن الذي افتري عليه عبد مملوك Fa yada'u dhalika al-hadd 'anil muftari ba'da an waqa alayhi wa shahadatu an-nisa'i la tajuzu fil firya. Yace haka kuma idan da wani zai wa wani ƙazafi ko da'awa ma dai misali na ce na wani abu wanda zai jawo zuwa ga yin haddi, kaman zina ko makamancinsa, sai haddin ya tabbata a kan shi misali. To sai kuma mutum namiji ɗaya da mata biyu sai su zo su ba da shaida cewa wannan fa wanda aka yi haddin nan a kansa, aka yi hukuncin haddin nan a kan shi, ba faɗa ba ne, bawa ne. To sai wannan ya sauke mashi haddi. Kuma mun faɗi cewa mata ba su hukunci cikin haddi, ba su shaida cikin haddi. Ba da an waƙa alaihi wa shahadatu nisa'i la tajudu fil firya. Yace kuma mun faɗi cewa shaidan mata baya halatta cikin ƙazafi. Nan kuma matsala ne na wani yayi ma wani da'awa, kuma yanzu gashi wani wasu mata sun zo za su sauke wannan hukuncin da aka yi. To amma kar ka manta su sun yi hukunci cikin dukiya ne, domin sun yi hukunci cikin cewa shi wannan bawan abin mallaka ne na wani, watan dukiyan wani ne. Saboda haka har yanzu shaidan da suka yi a cikin dukiya ne, ba a cikin maganan wannan firyar da aka yi masa ko a cikin maganan haddin da aka yanke masa ba. Sai dai da ya tabbata shi dukiya ne, wancan firyan da haddin sun tashi. Ina fatan mun fahimta. Ina ganin za mu haƙura haka nan ƙarfe 1, a mu bar abin da ya rage na karatun zuwa gaba, sai ya zama Allah ya ba mu iko mu gama babin a sati mai zuwa. Idan akwai tambayoyi sai mu kaddamar da su. Na. Azumi mene?
Azumin bakance.
Nuzur.
Na'am.
Na.
Mutum ya ce idan Allah ya bani abu kaza ɗin nan.
Kaza zan yi. Nuzur din da yake nan nazar, man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Kama yurwa.
To yanzu ɗan adam zai iya yin azumin kamin ya ce Allah zan yi azumi kaza ɗin nan, ladan wannan azumin ka bani abun da nake so.
Na. Shi kuma ba bakance ba ne, hukuncinsa daban ne, tawassuli ne da kyakkyawan aiki.
Na'am, na'am.
Shi kuma ya kuma babin tawassuli da kyakkyawan aiki.
Na'am.
Allah zan yi azumin nan ina tawassuli in ka karɓa.
Na'am.
Allah albarkacin wannan azumin.
Na'am.
Allah ka bani.
Na'am, na'am.
Da kaga ya zama kaman al-thalathatu alladhina atbaqa alaihimul ghar ɗin nan ko?
Na'am, na'am.
To wannan ya koma babin tawassuli da kyakkyawan aiki wanda ijma'an malamai sun yi ijma'i akan shi.
Na'am. Na'am.
Haka shi ma tawassuli da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam malamai sun yi ijma'i akan sa kafin Ibn Taymiyyah ya zo ya saba. Amma yana cikin mafi raunin hujjojin al'allama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Mafi raunin hujjojinsa inda bai dace ba. Ko shine sabanin cewa ba inda yayi inkarin ba za a iya tawassuli da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Ya shiga waje mai wahala ƙwarai da gaske a nan wajen kam. Ala jalalatihi fa, tare da dukkan matukan girmansa, malami ne na me ake cewa na fitan na yankan shakku. Malami ne na yankan shakku, wannan kan babu kokonto cikin wannan. Duk wanda ya saba da wannan ko dai jahili ne ko mukabir.
Na'am.
Babu kokonto cikin wannan, ko dai bai san mutumin ba ko mukabara, ilimin sama ya wuce. Wato wani babban malami, babban muhaddith a zamaninsu, ya zauna tare da shi na wani ɗan lokaci, Ibnu Daqiq al-Eid, yake ce masa wallahi ban san har yanzu Allah na halittan irin ka ba. Ibnu Daqiq al-Eid fa yake gawa Ibnu Taymiyyah, ya ce wallahi ban san har yanzu Allah na halittan irin ka ba. Na ɗauka kawai a littafi muke karantawa irin su magabata, irin su al-Imam Shafi, wanda in suna karatu in suka kalli shafi kallo ɗaya kawai sai su ɗauke hoton shi kawai kallo ɗaya. Kaga wannan maganganun fa gara a riƙa taka tsantsan da su, wallahi kar su zo su zama damuwa kuma. Duk da kuma ga nan fa yana faruwa a cikin wasu al'ummu, amma su a wajen wasu al'umman annabi ne ba su isa Allah ya musu wannan ba. Yanzu haka cikin turawa akwai wannan, an sani tabbataccen abu ne suna yi, ko kawai suna kallon shafi suna ɗauke hoton shi, suna kallo suna ɗauke hoton shi, ba wai karantawa ba, haddacewa da Daga kallo kawai. Imam Shafi'i malamai suka ce yana karanta wannan sai ya rufe wannan, saboda in ya kalli wannan da wannan sai ya ɗauke hotonsu gaba ɗaya. Ƙwaƙwalwa mai kyamara, photographer memory ko? Suna nan Allah ya yi su. To amma kana cewa gashi cikin al'umma annabi sai a tayar maka da fitina. Alhali ga su cikin wasu al'ummu, wai abin da ni'imar da Allah ya yi wasu al'ummu ba zai wa al'umman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba. Da mamaki. Da mamaki. Na fi shekara 20 ina ba da wata kissa ba tare da binciken gaskiyan kissan ko rashin gaskiyanta ba. Amma da yake a dai bar magana kar in tada ƙura. Eh, abin mamaki, eh, masu musulmai ne za su inkari. Abin mamaki wallahi. Da an ce dan daga cikin al'umman Annabi Muhammad Allah ya yi wa wani kaza, sai ya zama qadiya. Alhali ga su mun tabbatar a wasu al'ummu Allah ya yi ma wasu. Muna tabbatarwa. Kissan da nake yawan faɗi shine na Hajjaj ibn Yusuf. Kaga Hajjaj ma mu waje mu wane ne Hajjaj kuma? Dan dai Allah ya hana mu la'ana, amma ba ma sai mu la'ane shi ban an faɗe shi, amma dai Allah ya hana mu la'anta. Ko? Ko mun san yana da kyawawan aiki, muna fata Allah subhanahu wataala Allah ya sa kyawawan ayyukansa su cece shi, kaman naqtul Qur'an da sauran mushaf da yayi da sauran waɗannan. Amma akwai shahararriyar kissarsa ko? Saboda albarkan wannan hidiman da yawa Alqur'ani, duk da manya-manyan ƙazaman ayyukan da yayi a tarihi. Ƙazamai ƙwarai, har da rusa ɗakin Ka'aba mun karanta a Sahih Bukhari a baya. Amma saboda kila albarkan wannan abin da ya wata rana an ce ya zo zai hau abin hawansa, wasu kuma sun ce zai hau mimbari, ya taka na ɗaya, ya taka na biyu, kafin ya taka na uku, wasu kuma ce a'a abin zai hau doki ne, an sa mashi surcin ya ɗaga kafa zai hau, sai aka ce mashi kalla nawa ne a Ƙur'ani, kafin ya ɗaga kafa ya ɗaura sai ya ce to na karanto daga Baƙara zuwa izifi 30 ban sami ko ɗaya ba, ku bincika daga izifi 30 ɗin ƙasa, watan kafi kenan zuwa nasi, sai ya ɗaura kafan ya haye kawai. Kawai alaza sai ya ce to daga tambayar na karanto yanzu daga Baƙara zuwa kafi ban sami ko ɗaya, da haka ku neme ta daga kafi zuwa nasi. Sai ya hau ya tafi. Hajjaju ba? Me aka yi Hajjaju kuma, astaghfirullah. Na'am, wallahi me aka yi shi in ba dan dai kawai yayi wasu ayyuka na alkhairi, amma barnansa ai suna da yawa. Mun san ma dalilin mutuwansa ko? Bayyanannen abu ne, malamai suna faɗi saboda abin da yayi wa Sa'id ibn Jubair. Ya zo mutuwa yana mali wali Sa'id ibn Jubair, mali wali Sa'id ibn Jubair. Yana cikin waɗanda Banu Umayya suka yi amfani da su wajen azabtar da wanda suka jingina da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da masoyansu da sauransu. Suna cikin waɗanda Banu Umayya suka ɗauke su a matsayin watan me ake cewa kurayensu ko karnukansu akan bayan Allah nagartattu, salihan bayi da waliyai da alul bait ko. Amma duk da haka kaga saboda kusantan shi da zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ya ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yi wannan hidiman ga Alqur'ani, duk da ganin shi ya shahadantar da ɗaya daga cikin sahabban ma. Wani Abdullahi ibn Zubair shi ya shahadantar da shi, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko ya yi abubuwan da ya yi a garin Makka. To amma duk da haka sai da ya wannan, amma duk da ake faɗin wannan shekara 20 muna faɗa ba wanda ya taɓa ce ƙarya ne, saboda Hajjaju ne, kila dan nasubiyi ne ko? Wato Allahu alam, kila dan nasubiyi ne, kila dan wato mun san nawasib ba. Allah ya kyauta. Ko da ke ban san isgancin kissar Hajjaj din ba, Allahu alam, amma dai ana faɗi ba kuma wanda yake cewa ƙarya ne. Na'am, akramakallah. Na'am.
Game da Ibn Hazm ɗin nan, irin muka tuna irin kamar school of thought da ake karanta da mu essentially guda huɗu nan. To shi da na yi googling a kansa aka ce irin shi a zahiri ɗin nan, he is of the Azahiri school of thought.
Eh, mazhaba ce, mazhaba ce.
Zahiri ɗin nan bayanin sa.
Wato shine muqaddid munazzir na mazhaban. Ai mazhabobi suna da yawa, hudun su ne suka fi shahara. Su suka fi shahara. Akwai mazhabobi da yawa. Ga sunan mazhaban Sufyanu Thauri a Iraq, mazhaban Mazhaban Laith Ibn Sa'ad a Masar, ga su nan mazhabobi da yawa. To amma wanda suka shahara, suka dawwama, suka ci gaba da rayuwa, suka wanzuwa har yanzu, su ne waɗannan guda hudun. So shi mazhaban shi mustaqil ne daga waɗannan hudun, ya bambanta da su. Shi zahiriya ne, wato yana amfani da zahirin nassi, zahirin nassi a cikin mafi yawa, ko a ce kusan dukkan abubuwa. Har ana tuhuman su wai da cewa saboda tsananin zahiriyarsa, tsananin aikin shi da zahirin nassi, duk da su masu mazhaban zahiriyan suna kora wannan tuhuman akan shi. Wai yana cewa hadisin da yake najjasa mutumin da ya bawali a alma'ud da'im, yake hana a yi bawali a cikin ruwan da yake dawwamamme yana aji. To saboda haka sai aka ce Ibn Hazm sai ya tafi akan cewan, amma dai suna kora wannan tuhuma, kamar maganan karatun sallah da wani yare ne na Hanafiya. Sai ya tafi akan cewan inda mutum, wata a cikin mazhabansu, inda mutum zai bawalin a kamar misali mu ce a wani abu, sai ya zuba ruwan, ya zuba bawalin cikin ruwan, to bai ɗauki wannan hukuncin ba. Ina fatan ka fahimce ni. Saboda ai hadisi ya ce idan ya bawali a ruwa ne, bai ce in ya bawali a wani abu ya ɗibi wannan abu bawalin kuma ya zuba a ruwan ba. Wato zahirin nassi, ‘yan nassi zahiri kawai yake ake shi. Amma fa wannan maganan kar ya sa ka raina Ibnu Hazm. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kogi ne a ilimi, kogi ne na ban mamaki wanda in ka shiga bahrun mugriqun, kamar yanda wane ne al-Imam al-Juwayni ne yake kiran almajirinsa ko al-Ghazali ina zato. Bahrun mugriqun, ba wasa ba ne Ibn Hazm, la ilaha illallah. Ƙarshe ne a karatu a zamaninsa, wato malaman Malikiya sun wahala da shi, sun wahala da malaman duka mazahib ma, ballantana Malikiya, saboda nahiyarsa lokacin mazhaban Malikiya ta shahara. To malami ne na ban mamaki. To amma dai mazhabansa akwai tsananta tsayawa akan zahirin nassi, akan zahirin nassi. Na san ka san abin da ake nufi da zahirin nassi. Wato abubuwa da yawa muna buƙatan da hali mu sami malami ɗaya ya sa mana karatun usulul fiqh a nan wajen, ko ƙananan littafansa, domin yadda muke yawan karanta furu'a ko muke yawan karanta usul, ba mu karanta usul fiqh. Wato ina nufin Qur'ani, a ilimin hadisi da sauransu, akwai haɗari a cikin shi. Yana da kyau mu riƙa karantawa gwargwado usulul fiqh da maqasid, wato amsan duka matsalar al'umma, amsar duka matsalar al'umma na saɓani, da abin da zai yayyafa wa duka matsalolin ruwa, kuma zai haifar da haɗuwa a cikin mafi yawan abin da Allah ya nufi a haɗu a ciki. To yana cikin waɗannan ilmomin guda biyu, fahimtansu. Rashin fahimtansu kuma yana cikin dalilin mafi yawan hayaniya da yake faruwa a cikin al'umma da sunan ilimi. Allah ya taimake mu. So maza ba yake da ita mai zaman kanta, amma yanzu ba na jin ta masu binta. Wato da yake a shi Ibnu Taymiyya da muka ambata, duk da misali Ibnu Taymiyya ko ya san Hanbali ne, mazhaban Hanbaliya yake bi, to amma ya tasirantu matuƙa da Zahiriya, ya tasirantu matuƙa da Ibnu Hazm. Akwai matsaloli ma sanannu wanda yake sanannun matsalolin Ibnu Hazm ne ya ɗauka, kamar yadda kuma ya saba da Ibnu Hazm abubuwa da yawa, amma ya tasirantu da shi ƙwarai da gaske. Da haka madrasarsa, madrasan da suke jingina zuwa gare shi, sun tasirantu matuƙa da Ibnu Hazm ɗin. Wata akwai tasirantuwa, ba zan ce matuƙa ba dan ba zan iya auna yawan tasirantuwan ba, amma sun tasirantu by extension, wato ta dalilin tasirantuwan Ibnu Taymiyya da shi, sun ma sun tasirantu da shi. So mazhaba ce mai zaman kanta. Su mazhabobi huɗu kawai daga cikin mazahib ne, kuma wanda suka fi Wato ƙannanuwa, suka fi zama suna da tsari mai ƙarfi. In ka lura duka mazahib ɗin nan, in banda Hanabila, kowanne suna da usul ɗinsu, kuma usul masu ƙarfi ƙwarai da suka shahara da shi a watan ilimin usulul fiqhin su. In ka ji an ce alfuqaha, to ana nufin Ahnaf, malaman Hanafiya. In ka ji an ce almutakallimun, to galiban ana nufin Shafi'iyya. To amma kuma daga cikinsu kuma su ma Malikiya suna da nasu usul ɗin mai zaman kansa, masu zaman kansu. To haka dai, Allah ya taimake mu.
Akramakallah.
Na'am.
Na'am, akramakallah, ina da tambaya ne akan sallan kasaru, tsawon kwana nawa mutum zai iya yin shi in ya tafiya ya kama shi?
To, al-Imam Malik, idan kana cikin tafiya, kana cikin tafiyan baka sauka ba, to ko shekara za ka yi ka ci gaba da kasurunka. In kana cikin tafiyan baka tsaya ba. Amma in ka je ka sauka a wani waje, to a wajen mazhaban Malikiya da Hanbaliya, mun san kuma Hanbaliya wajen lizimtansu da riƙonsu su ma kamar Malikiya. Malikiya, Ibn Taymiyya yana cewa idan mutum yana son ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ƙari ne akan tambayan malam kuma amsa ga tambayan ka. Yace mutum yana son ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya bi Malikiya.
Na'am.
In kana so ka bi sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce kawai ga ka kawai, in dai kana son ka dace da sunna cikin mafi yawan abubuwa, to ka bi Imamu Malik kawai, ka bi mazhaban Imamu Malik. Kaji an ce fa Ibnu Taymiyya ma kaji suna Allah saboda ya dace da hawansu. Ba haka ake karatu ba. Shi karatu kawai a nemi gaskiya kawai, bi sarfin nazri an ya dace da abin da nake kai ko bai dace ba, ya dace da hawana ko bai dace ba. Karatu karatu ne, kuma balle ma faɗin sa'an addinin musulunci na cewa iza ijtahada mujtahidu fa asaba ɗin nan falahu ajrani wa iza ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. So kawai ka ɗauki wannan abin da wannan faɗin kai mu'amala da su a haka. Bayan kiran sallah sai mu amsa tambayan kasru.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. So a wajen malamai mafi yawa kasru in an riga an zauna a gari, a ka riga ka sauka, to ba za ka yi kasru fiye da kwana, in zaman naka ba zai wuce kwana 3 ba, to za ka yi kasru. Amma in ka riga ka sauka zaman ka zai wuce kwana 3, to ba za ka yi kasru ba. Wannan mazhaban Malikiya kenan. A wato shi ma Ahmad ibn Hanbal mazhabansa yayi kama da wannan. Yayi kama da wannan. So ya gina shi ma akan kwanaki 4, abin da ya karu a kai ba za a yi kasru ba, za a cika sallah. Amma wasu kamar Imam Shafi'i ya tafi akan sabanin wannan, saboda akwai hadisai da suka nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kasru har kwana wajen kusan 20, 17, 18, 19 haka. To amma su a wajen malaman Malikiya, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lam yujmi' mukthan ne, watan suna bambanta qasru liman ajma'al muktha wa liman lam yujmi' muktha. Watan mutumin da ya zo waje ba ya da niyyan zama na kwanaki da yawa, ina da niyyan kwana 1 ko 2, Sai a kwana na biyu dalili ya sa na ƙara kwana ɗaya, a kwana na uku ɗin dalili ya sa na ƙara kwana ɗaya, a kwana na huɗu dalili ya sa na ƙara kwana ɗaya, amma ina da niyyar da abin ya samu zan bar gari. To abin da nake jiran ne bai samu ba, sai yana ta ɗagawa, yana ta ɗagawa. To idan kana wannan yanayin, ijma'an, ijma'an ba saɓani tsakanin dukkan malamai, za ka iya kai ta ƙasu.
Na'am. Na'am.
Saboda baka san yaushe zaka tafi, kana jiran wani abu ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jiran tsarkin iyalinsa ne ta yi umra su tafi.
Na'am.
Ina fatan mun fahimta. Dalilin haka ya sa ya jira har aka kai kwana 17 ko 18 ko 19. An fahimta? Wanda tsarkin zai iya zuwa kullum. To don haka sai suka tafi akan cewan a ijma'an. To amma waɗancan malaman su kawai sai suka kalli zahirin yayi kwanakin. To tunda yayi wannan kwanakin yana kasu, da haka zaka iya wannan kwanakin.
Na'am.
A'a, to ba ai za a iya ko kwana nawa ne, saboda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sun taɓa yin kasur wata 6. Amma su ma wani abu ne, suna kan tafiya ne, wani abu ya faru na ƙanƙara ya tsare su, suna neman hanya ina za su bi su wuce, ba su samu ba har wata 6, irin kama a ce lokacin sanyi ya wuce, lokacin rani ake cewa,
Na'am. Na'am.
lokacin saif ya zo, in faɗi da larabcin da zan fi iya tafsil tsakaninsu, ya zo ƙanƙaran ya melting, suka sami hanya suka wuce. To kaga wannan su ma suna jira ne. To don haka to amma su waɗancan sai ba su kalli wannan ma'aunin ba, musamman kuma kamar yadda nake kullum faɗi, babu wani nassi na hadisi da ya ce kasru kwana kaza, babu nassi. Ka fahimta? So ijtihadin malamai ne na sabrin nusus ɗin da bincike ciki su gane manufan addinin musulunci, me ake nufi a gina. Shi yasa Imam Malik hujjan da ya ginu a kai na kasru hujja ce latifa. Ka san abu latif ko? Wata abu da sai mai zurfin fahimta zai riske shi. So ya ginu ne da matsalan baƙunta. Baƙunta. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce idan baƙo ya zo rana na farko kai takallufin kyautata masa, ka wuce iyaka na abin da kake. Rana na biyu ma ka kyautata fiye da abin da kake ci. Rana na uku kuma ka bashi irin abin da kake ci.
Na'am.
Rana na huɗu kuma in ka so ka ce mashi da Allah shikenan, Allah ya kiyaye hanya, ba ka fita cikin bakunta na. So haka sai ce to bakunta ba ya wuce kwana 3. Tunda bakunta ba ya wuce kwana 3, to shi kuma kasru dalilin da yasa ake yin sa wannan bakuntan ne.
Na'am.
Da ka wuce kwana 3 ka zama muqim. To shi kuma kasru saboda tafiya ake yi ko saboda bakunta din ko? Don haka sai ya ce to ba za a yi shi fiye da kwana 3 idan za a zauna. Ina fata an fahimta. To wasu kuma suka tafi a cikin malaman wannan zamanin akwai wanda ya tafi akan cewa za a iya kaso ko shekara 5 za ka yi. Kamar yanzu kai da ka zo daga Cameroon, Nigeria, za ka yi karatu a jami'a misali, sai za ka zauna shekara 5 za ka iya kai ta kasuru a ganinsa. Amma ka ga wannan maganar har da yawa daga malaman mazhaban da yake bi din ma sun saba da shi cikin wannan. Allah ya taimake mu. Akwai wata tambaya? Na'am, akramaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi akram kullam. Na ce tambaya biyu. Na farko, mai ƙasaru zai iya aji azumi? Zai sha azumi?
Aka ce matafiyi dai.
Matafi, afwan. To matafi zai iya azumi, zai iya aji azumi?
Sosai. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra.
Na'am.
Idan yana kan tafiya.
Ko wai misali kaman lokacin da aka bashi na kwana uku nan na yin ƙasarun zai aji azuminsa?
A'a, wai in ya riga ya sauka? A ala safarin nasi ya ce.
Na'am, na'am.
Wanda yake kan tafiya.
Na'am.
Amma wanda ya riga ya je ya sauka kuma me yana shi na aje azumi?
Na'am.
Wanda yake kan tafiya shine zai aje azumi.
Tambaya ta biyu akan maganan tawassul.
Na'am.
Idan mutum ya yi tawassul kaman yadda ka yi magana kan mutum ya yi azumi, ya tawassuli da azuminsa, to ya yaƙini kuma ya shigo a nan gurin, za Yaƙinin haka ɗin kawai.
Cewa Allah zai yi?
Na'am.
A'a, sai dai yaƙini na raja'i.
Na'am.
Sai dai yaƙini na raja'i, ina fata.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Saboda Allah yana son in za ka yi addu'a, ka yi addu'a kana mai ƙarfin raja'in cewa Allah mai amsawa ne.
Na'am.
Amma wa ya ce maka ma azumin naka har amsa balle har ka sami yaƙinin wannan buƙatar da za ka samu za ta yi din?
Na'am.
Ai ba wanda ya ce maka Allah ya amsa. So shi gaba ɗaya duk wani abu na wanda aka nema wajen Allah, babu wanda yake da yaƙini.
Na'am.
Fata ne. Fata ne. Wannan ka'idar kuma ina son ku yi ta'amimin ta cikin komai. Fata ne. Mai yaƙini kaɗai shine wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa masa a nassi sarihi.
Sallallahu alaihi
Buƙatar ka kaza Allah zai maka. Ina fatan fahimta. A nassi sarihi, inda nace nassi sarihi ina nufin karkace mun cikin bacci ko ru'ya ko kaza, a'a. Wannan shi ma za a iya tawilinsa. Ina fatan mun gane.
Na'am.
Duk wani abu ba wannan ba fata ne. Saboda haka in kai tawassuli da kyakkyawan aikin ka ana fatan, to ma waye gaya maka? Ni ai zan ji nauyin ma tawassuli da aikin, saboda ban ma gama yadda cewan aikin ya kai in kaddamar wa Allah ina neman wani abu wajen Allah da aikin ba.
Aikin ya shiga.
Fata na ni in je wajen Allah la alayya wa laliya, kuma sai albarkan sayyidina Rasulullahi sai ta cece mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba aikin mu ba, ba iyawan ba, komai ba mu da komai da muka iya wallahi. Ba mu da shi, ba wani abu da muke da'awan da shi mun cancanci wani abu daga wajen Allah in ba ma wato azaba.
Hasbullah.
Allah Ubangiji ya yafe mana gajiyawa mu.
Amin.
Shine zaka ji malamai suna cewa har ibadansu tana buƙatan istighfari. Har ibadansu in sun yi ibada suna buƙatan istighfari, su nemi gafaran Allah cikin ba'a ɗin ma, to balle kuma cikin ma'asiya.
Na'am. Wato Ah, ci gaba, ci gaba.
Na'am. To kaga mutumin da har a cikin ɗa'an naka, cikin ibadan kaga Allah kana neman ka nemi gafaran Allah, to wani maganan kuma ka kaddamar ka ce dan wannan abin ai maka. Ba a ce laifi ba ne, amma himmar ka ta kai inda kana jin cewa kai Allah na tuba. Ban isa ba ni da komai sai rahamar ka da jin kanka.
Na'am.
Ba ni da komai sai rahaman ka da tausayin ka da jin kanka, amma ni ba ni da wani abu na nunawa.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi. Wannan mun sami dama wata rana za mu yi magana a kan shi, domin akwai masail da suka kamata a ɗan yi ta'aliki a ƙarƙashin wannan. Na'am, akramakallah.
Akramakallah, game da Ibn Taymiyyah nan, ga bisa ga bayanin da ake samu kullum masabar Hambaliya ne, har ana danganta shi da Hambali.
Na'am.
To amma kuma karatun zamani da yanzu yawanci masu ikirari da manya-manyan malamanmu da suke dogaro akan Ibn Taymiyyah suke ta mai da abunan karatunsa kamar reference, sai kasance kuma ba su cika ƙarfafa masaba ba har suna neman.
Wato mazaban Hanbaliyan guda biyu ne kawai, suna dai kawarwa ne saboda sun canza ma Hanbaliyan suna, sun maida ta madrasatu ahlil hadith, ta koma suna. In ka ji an ce madrasatu ahlil hadith, ana nufin madrasatul Hanbaliya ne ga wanda suka san madaris da abubuwan da suke nufi. Illa Hanbaliyan kashi biyu ne, wato Hanabilan sun zo sun kasu, akwai wanda suka riƙe wasu aƙidu a cikin babin aƙida, suka riƙe su a matsayin cewan karantarwar al-Imamu Ahmad ne.
No.
Akwai wanda suka kirke wannan aƙidun, wanda suka riƙe wannan aƙidun sai suka kori waɗancan da ba su riƙe wannan aƙidun ba, wanda kuma da yawa daga malamai ke kiransu fudala'ul Hanabila. Ina sauri sau lokacin sallah.
Na'am.
Suna kiransu fudala'ul Hanabila. To sai suka kori waɗancan daga cikin da'iran Hanbaliya, sai kuma suka canza wa Hanbaliyan suna zuwa madrasatu alil hadis. Shi ma ka bi ni bashi zuwa sati mai zuwa. Sallu ala nabiyil karim.
Insha Allah. Insha Allah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.